Bil Islami, fa bil Islami tammat ni'matu ala muslimin, da musulunci ne ni'ima ta cika akan musulmi. Wannan wajahi ɗaya kenan daga cikin wujuh da muka faɗa. Sai malai ce wallahu jalla wa ala yaqul, kuma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrah. Allah ya ce ka gaya musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falalan Allah ne da kuma rahamarsa, falyafrahu, su yi farin ciki. Yani almuslimun falyafrahu bi fadlillah wa bi rahmatillah, musulmai su yi farin ciki da falalan Allah da rahamarsa. Sheikh Fauzan hafizahullah sai ce fadlullahi huwa al-islam war rahmatu hiya al-Qur'an. Sai ce falyafrahu bil islam wa bil Qur'an. Falalan Allah ya ce shine musulunci, sannan kuma rahama Allah ita ce Qur'ani. Yace da haka su yi farin ciki da musulunci da alqur'ani. Wannan tafsirin da Sheikh Fauzan yayi shine tafsirus salaf qatibatan. Jami'us salaf haka za fassaru al-aya, cewa fadlullah huwa al-islam wa rahmatullah huwa al-Qur'an aw hiya al-Qur'an. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud. Wannan su ne tabaqatu salaf fi tafsir ai. Abdullahi ibn Abbas, afwan, Abdullahi ibn Abbas, sannan Abdullahi Ibn Umar, sannan Mujahid, sannan daga ciki akwai Zaid bin Aslam, Al-Hasan al-Basri, sannan Qatada bin Sulaiman, ga irin su Ad-Dhahhak bin Muzahim, dukkan su tabaqatu salaf. In ka duba tafsir na a'immatu salaf bi riwaya, musamman tafsir Tabari, zaka ga yadda suka fassara wannan ayan kenan. Shi yasa Sheikh Fauzan ya fassara ayan da haka. Daman daga cikin qa'idatu ulama'i sunna wa salafiyyati aidan shine ya fassara Qur'ani, anna al-Qur'ana yajibu an yufassara bima huwa ma'lumun min manhaj salaf. Yadda magabata suka fassara ayan haka ake so ka fassara. Su abin da suka fassara musulunci shine falalan Allah, rahama Allah, kuma alqur'ani. To amma kun ga a wannan lokacin sufaye masu maulidi an kalubalance su tun kafin a haife mu. Malaman suna cewa maulidi bai da asali, su kawo aya inda Allah ya ce a yi maulidi, su kawo hadisi inda manzo Allah ya ce a yi koyayi, babu. To da suka tashi kamar kamar gamin kwakwale-kwakwalen sai suka ɗauko wannan aya, suka ce ai abin da ake nufi da fadlullah wa rahmatihi shine annabi Muhammad, wa bidhalika falyafrahu ɗin nan, to falyafrahu min ajli annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka in kuka sa kanofi kuka dafa abinci kuka ci da wannan aya, kun ga kuna da dalili akan maulidi kenan. To amma me ke nuna akan wannan fassarar bata yi ba? Saboda fassara ce da ta khalafa wa tafsirin magabata dukansu. Duka magabata ba wanda ya fassara da cewa annabi Muhammad ne. Tafsiri bi riwaya shine tafsirin Tabari, sannan akwai tafsirin Qur'ani Azim na Abu Hatim. Sannan a yanzu dai a zamanin mu yanzu an fitar da wani tafsiri sunan shi Mawsu'atu Tafsiril Ma'thur. Shine awwalu tafsirin jumi'a fihi ahadith tafsirin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wa tabi'in. Shine tafsirin da in ka karanta zaka iya ihata dukkan ra'ayoyin magabata sun tattara a ciki. To babu wanda ya fassara cewa ai fadlullahi annabi Muhammad ne ko rahmatu, daga musulunci sai alqur'ani. Duk da cewa annabi mai falala ne, mai daraja ne, amma su magabata tun daga kan sahabbai ba su fassara haka ba. Kaga ba haka kenan malamin su ya karantar da su ba, kuma su ma ba haka suka karantar da ɗaliban su ba kenan. Ina fata an gane. Da haka wannan yana daga cikin mizan malamai na sunna na salafiyya, musamman ala ra'asihim shi wannan babban bijin malamin Sheikh Fauzan hafizahullah. Kun ga yayi tafsiri haka zaka ga shi sahlan muyassar, amma in ka ji kuma zai ga ba yanda za a tura wannan tafsirin, tafsirin da ba za a iya ture shi ba kenan. Wannan yanda ya fassara ayan nan ya ce fadlullahi wal islam wa rahmatu hiya alquran.
Wannan tafsirin shine tafsirus salaf. To qa'idatul ulama, yani ulama'ul Qur'an, suka ce kullu tafsirin arada tafsiran nabi sallallahu alaihi wasallam aw as-sahaba aw tabi'in fa huwa mardud. Duk tafsirin da ya saba wa ya karo da tafsirin manzo Allah, ko muke shi kuma dukkan shi daman abin da za a iya dogaro a ce lugha. To a nan kaga lugha ba ta da dauri. In aka ce annabi yayi fasara ko sahabbai, to babu wani majal na lugha kuma. Ko da akwai wannan wajihin a lugha, to za a ajiye wannan tun daga tafsirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ma ba wasu a'immatul lugha da suka wuce sahabba annabi Muhammad. Su ma larabawa ne cikakku na asali ma. Da haka kenan shar'an wa lughatan ko ba a fi su ba.